So yanayin yadda su masu kula da gidan suke caje mutane ɗin, wannan yanayin ta yadda duk jikinka babu wani guri da ba za su sa hannunsu su laluba ba, wannan yanayin ya sa wanda na ji kawai irin yau ni ne ake, wanda ko da tare muke da mutum, ni irin kana ana zaune a benci haka ko kujera ɗin nan, na ji kana ƙoƙarin kana tattaɓa irin girgiza ƙafa ɗin nan da zaka dame ni irin, to sai na ji kamar bana so. Amma sai ya zaman cewa ga wani yanayi ya zo da namiji ne ɗan uwanka, wai zai saka hannu a jikinka sai ya caje ko ina saboda wai ya tabbatar da cewa baka shiga da kayan laifi ba. Sannan kuma yanayin yadda na tsinci kaina lokacin da aka ce ga gurin da za mu kwana, ga kuma yanayin kwanciyar da za mu a wannan lokacin, yanayin kwanciyar da aka yi ɗin a daren farko ɗin nan. A taƙaice sunana Salisu Yahaya Hotoro. Na yi makarantar firamare, na yi makarantar sakandire, na kuma yi wato makarantar gaba da sakandire ta Sa'adatu Rimi kenan. Ita makarantar sakandaren wato GSS Sumaila na yi, makarantar maza ta kwana ta garin Sumaila. Sannan a yanzu haka ina karatun wato digiri a fannin ilimin aikin jarida a jami'ar karatu daga gida, wato National Open University of Nigeria. Ina harkokin siyasa, ina harkokin kasuwanci, kuma ina taɓa aikin jarida. A taƙaice wannan shine ɗan taƙaitaccen tarihi na. To gaskiya idan zan iya tunawa, a lokacin da na fara yin Facebook kamar zai kai kimanin shekaru 14, 12 da suka wuce, wato kamar tun a 2010 kenan lokacin na fara buɗe shafi na a Facebook, wanda da farko na fara amfani da sunan Salisu Yahaya Umar, wanda shine cikakken sunana da nake amfani da shi a cikin takarduna. Sannan kuma kusan ma dai akwai account ko kuma waɗanda na buɗe ɗin da farko, gaskiya kusan duk abin da ƙwaƙƙwace min su aka yi. To bayan an ƙwaƙƙwace min su shine na mallaki wanda nake amfani da shi a yanzu mai sunan Salisu Yahaya Hotoro, wanda shi kuma na buɗe shi ne a shekara ta 2012, kimanin shekaru 10 kenan da suka gabata, wanda tun a wannan lokacin kuma har izuwa wannan lokaci da muke magana da kai ina ci gaba da amfani da shi. Eh, gaskiya mafi yawancin mutanen da suka sani a dandalin Facebook sun fi sani na da harka ta siyasa, musamman abin da ya shafi siyasar Kwankwasiyya ta gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Mafi yawanci duk wanda ya san ni ko kuma ya ji labari na ko kuma ya muka yi mu'amala da shi a Facebook, da wannan abin ya san ni gaskiya. To gaskiya nasarorin da zan iya cewa na cimma ta dalilin amfani da shafin Facebook ba za su iya ƙirguwa ba, domin suna da yawa, kuma ta kowane ɓangare zan iya cewa na yi ko kuma na ci nasara ko na yi nasara da harka ta Facebook. Na farko, sunana ya je inda ƙafata ba ta je ba. Abin nufi, na yi sunan da ban taɓa tunanin zan yi ba sai ta sanadiyar Facebook Allah ya sa na yi shi. Sannan na samu abubuwa, musamman harkoki da na ce maka ina yi na kasuwanci, duk kusan Facebook zan iya cewa ni shine shagona. Saboda haka duk abin da nake na harka ta kasuwanci a Facebook nake tallata shi, kuma a Facebook ake siyan sa, a Facebook nake sai da shi. To duk ribar da na samu a wannan ɓangaren a Facebook na same shi. Sannan a ɓangaren mu'amala da mutane, na haɗu da mutane kala-kala, na yi mu'amala da mutane kala-kala, wanda idan ba ta sanadiyar Facebook ba zan iya cewa ma wataƙila Ba ma ta yadda za a yi Allah ya haɗa ni da su ko kuma su san ni na san su sai ta sanadiyar Facebook. To saboda haka ko iya wannan ɓangaren guda uku da na gaya maka, ta kafa sunana ya je inda ban taɓa tunanin zan je ba, na yi mu'amala da mutanen da ban taɓa tunanin zan yi mu'amala da su ba, kuma na samu abubuwa na alkhairi musamman na harkar cinikayya da nake yi da mu'amala da mutane ta harkar Facebook. Ko iya wannan abubuwan da idan na dunƙule maka su ko kuma in na ce zan yi fashin baƙi a kansu, abubuwa ne nasarori wanda kullum ina alfahari da su kuma ina jin daɗin ta sanadiyar Facebook na same su. To a gaskiya an haɗu da ƙalubale da yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba, tunda zan iya cewa kafin in fara Facebook ko kuma kafin in fara yin abin da na ce shi aka sanni da shi a harka ta Facebook, musamman harka ta siyasa, zan iya cewa ni ko gidan mai unguwa babu wanda ya taɓa ɗauka sunana ya kai ƙara. Amma ta sanadiyar Facebook akwai abubuwa, ko kuma ta sanadiyar abubuwan da aka sani da su musamman harka ta siyasa da nake yi a Facebook, akwai abubuwa na ƙalubale da na fuskanta wanda kuma amma ba na kallon sa a matsayin ƙalubale, ina kallon sa a matsayin nasara. Musamman lokacin da zan iya cewar ta sanadiyar wannan Facebook ɗin na je aka kai ni gaban 'yan sanda, ta sanadiyar Facebook na je aka kai ni gaban hukumar tsaro ta farin kaya, wanda har headquarter ɗinsu wato ta Abuja sai da aka kai ni ta sanadiyar Facebook. Ta sanadiyar Facebook sai da na yi har babbar sallah a gidan prison. To saboda haka waɗannan ƙalubale ne wanda ba zan iya manta da su ba, kuma duk ta sanadiyar Facebook na fuskanci irin wannan ƙalubalen. Amma in banda irin wannan ƙalubalen ma zan iya ce maka ma ba ni wani ƙalubale da zan iya ce maka na fuskance shi ko kuma ya tsaya min da ba zan iya manta da shi ba a Facebook. To gaskiya ni ban ji wani abu ba, kawai abun ma da na ji shine kamar na fi tausaya wa waɗanda suka damu da ni a wancan lokacin. Saboda ni ina ganin kamar tunda ba wani kayan wani na ɗauka ba, ba wani na je newa wani abu na laifi da za a iya cewa idan na fito zan ji kunyar haɗuwa da mutane ko kuma zan ji kunyar a nuna na a ce gashi can wancan shine aka kai shi prison saboda ya yi wani abu na ba daidai ba. So ni gaskiya a karan ƙashin kaina ban ji wani abu ba. Amma a wannan lokacin saboda akwai mutanenmu, abokai, 'yan uwa da abokan arziki da suka goyi bayan ko kuma suka dinga bibiyar irin waɗannan abubuwan, suka nuna damuwarsu, wasu ma har kuka suka so su saka ni a wannan lokacin, sakamakon irin sun zo za a ɗauke ni za a saka ni a irin wannan motar da ake kira Black Maria kenan, ta ɗaukar wanda ake ɗaukar mutane daga kotu a tafi da su prison, suka dinga zuba min ido haka. To wannan abin gaskiya shine zan iya ce maka kamar na ya tsaya min a rai ko kuma ina jin sa. Amma in ba don wannan ba, ni zan iya cewa ma ba wani damuwa a tattare da ni dai karan ƙashin kaina da zan iya cewa wai wannan abin ya tsaya min kuma kamar ban manta da shi ko kuma ba zan iya ina ta da na sani ko kuma wani abu a kansa. To gaskiya akwai abubuwa da yawa, saboda sakamakon shi gidan yari da kake gani, Malam Bashir, zan iya cewa wata jami'a ce wacce ko profesa ne kai, idan dai ba Allah ne sa Allah ya ƙaddara maka ka taɓa tsintar kanka a wannan gurin ba, duk yadda za a fassara maka ko kuma a nuna maka yadda gidan yari take ba za ka taɓa sani ba sai ka je. To abin da na gani ko kuma na ji a gidan yari wanda ba zan iya mantawa da shi ba shine na ɗauki karatuttuka, wasu darasussuka na rayuwa wanda kamar zan iya cewa a fili ko kuma a waje duk makarantar da na je ba za a iya koya min wannan darasin ba, amma a gidan yari na koye su. Sannan kuma na je na ga mutane wanda in a nan za ka ga mutum yana ɗan aikata laifinsa wai yana ɓoyewa, can za ka ga kawai kowa rayuwarsa yake. Mutum kisan kai zai yi a kai shi a ɗaure shi, amma kuna zuwa kuna zaune da shi, shi ma zai gaya maka cewar kisan kai yayi. So yanayin yadda al'ummar da suke rayuwa a gidan yari ba sa ɓoye abin da ya kai su gidan yari, ka gane, shine ɗaya daga cikin abin da zan iya cewa lalle lalle na gani kuma ba na iya mantawa da wannan abu. Sannan kuma akwai dare na na farko Wanda na yi shi kansa a gidan yari ɗin, yanayin yadda aka yi treating ɗinmu da kuma yanayin da yadda aka shigar da mu, ka gane, wannan abin gaskiya ba zan taɓa mantawa da shi ba, har kullum yana cikin raina. Ba damuna yake ba, amma dai idan na tuna wannan abin yana zo min a rai, in tuna cewa an yi wata rayuwa ko kuma wani lokaci wani abu ya faru da ni, ga kuma yanayin da na shiga wancan lokacin. Daren farko? Eh to, ka san mafi yawanci idan an kai mutum gidan yari, tun a gate ɗin farko idan an zube ku za a caje ka a tabbatar da babu wani abu da ka shiga da shi, musamman da ya shafi ƙwaya, kuɗi, abinci da duk abin da aka ce an haramta shigar da shi cikin wato gidan yari. So yanayin yadda su masu kula da gidan suke caje mutane ɗin, wannan yanayin ta yadda duk jikinka babu wani guri da ba za su sa hannunsu su laluba ba, wannan yanayin ya sa wanda na ji kawai irin yau ni ne ake, wanda ko da tare muke da mutum, ni irin kana ana zaune a benci haka ko kujera ɗin nan, na ji kana ƙoƙarin kana tattaɓa irin girgiza ƙafa ɗin nan da zaka dame ni irin, to sai na ji kamar bana so. Amma sai ya zaman cewa ga wani yanayi ya zo da namiji ne ɗan uwanka wai zai saka hannu a jikinka sai ya caje ko ina saboda wai ya tabbatar da cewa baka shiga da kayan laifi ba. Sannan kuma yanayin yadda na tsinci kaina lokacin da aka ce ga gurin da za mu kwana, ga kuma yanayin kwanciyar da za mu a wannan lokacin, yanayin kwanciyar da aka yi ɗin nan a daren farko ɗin nan, gaskiyar magana ba zan manta da shi ba, kuma har kullum ina tuna da shi, tunda yanayi ne na kwanciyar idan ka san yanayin yadda ake zuwa da kifi a cikin leda ɗin, a cikin takarda a narke a ƙanƙara ɗin nan, ƙanƙara ta dunƙule shi, irin kifi dai sadin haka ko ya yake da ake kiransa da suna wanda ake yankawa a soya a siyar ɗin nan dai. In ka san yanda yake zuwa a kwali, wannan a manne a jikin wannan, wannan a manne a jikin wannan, in ka san irin kwanciyar magirbi ce za ka yi kana manne kuma a jikin ɗan uwanka, sannan a zo a daɗa manne wannan shi ma a jikin ɗan uwansa. To wannan yanayin kwanciyar gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwa, da kuma yanayin yadda aka caje mu ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru da ni a daren farko wanda ba zan iya mantawa da su ba. Eh, a yanayin a lokacin da idan na yi posting, idan na yi wani rubutu ko na saka wani hoto ko na yi wani abu a Facebook, zan ga an ƙi kulawa da ni kawai. Na yi bulayi na ko liking ko comment ko sharing, ba wanda zai kula ka, ba ta kai ake yi ba, ka gane? So a wancan lokacin sai in dinga jin irin, kuma a wancan lokacin sai in ga a ga waƴansu can musamman mata da sun yi abu, su kuma an je an yi ca akan irin abin da suka yi, ka gane? So wannan abin sai a wancan lokacin sai nake jin to ni tsanata aka yi idan na yi magana ba a kula ni ko wani abu. So sai yanzu da kuma Allah ya kawo ni wata gaba da ko rubutu ɗigo na yi na saka haka a Facebook, zan ga mutane sun je suna rububin yin magana a kai, ko kuma ana duk abin da na ɗauko ne magana a kansa za ka ga mutane suna magana a kai. To idan na tuna irin yanayin da nake tsintar kaina, irin me isa ba a kula ni a wancan lokacin, to kuma na ga yanayin da ake ciki a yanzu kawai, to sai in sa kaina da kaina dariya. Ni duk abin da zan yi da gaske nake yin sa, kuma tsakani da Allah nake yi. Duk da rintsi duk wuya, ni a harka ta siyasa ina bin abin da nake jin ko kuma na gamsu da cewa shine daidai ne. Saboda haka tsari na Kwankwasiyya ba wata rana da nake jin ko da Rabi'u Kwankwaso ne zai ce yau ya bar Kwankwasiyya, ni zan iya cewa na fita daga Kwankwasiyya. Saboda me? Saboda ni ba wai wani mutum nake yi ba, ideology ɗin, ka gane, aƙidar ko kuma manufofin tsarin da ita ɗariƙa ta Kwankwasiyya ta zo da shi, shi nake sha'awa, shi nake bi a kansa kuma nake, kuma ba na jin akwai wata rana da za ta zo da zan ce maka yau wai na gaji da irin wannan tsarin, na fita na koma wani guri da nake ganin suna tafiya wanda ba ta dace da irin tsarin aƙidata ba. Gaskiya na taɓa yi, na wasa da na gaske, wasu ma har ta kai ta kawo irin wasu maganganu ma irin kamar na aure ma za su sun so su shiga tsakani, ka gane?
An taɓa yi dai gaskiya, ba zan ce maka ba a taɓa yi ba, an taɓa yi. Akwai 'yan mata da yawa wanda watakila an wasu soyayya an yi ta ma da mai ɗan tsawo, wasu 'yar gajeriya ba a je ko ina ba, wasu ma da aka ga ba za a fahimci juna ba tun daga lokacin da aka fara aka za a daina ta. So gaskiya an yi. Yaudara a Facebook? To yaudara kamar yaya? Mace ta yaudare ni ko kuwa wani ya yaudare ni da sunan wani abu? Na'am? To ai ni ban san menene ma, ban yadda ma da cewa irin budurwa ko mace ko namiji ni yaudara ko akwai wani abu mai suna yaudara ba. Ni abin da nake ɗauka kawai ba ku fahimci juna ba. Ka gane? Irin ita ƙila ta fahimci ba za ta iya rayuwa da kai ba. Ka gane? Kai ma ƙila ka fahimci ba za ka iya rayuwa da ita ba. To a duk lokacin da aka ce kuna dating da wata ko wata tana dating da wani sun samu matsala, ni abin da nake kaddara shine kawai ba su fahimci juna ba ne. Kamar haka harka ce ta wannan, ba da za a yi a ce ba ku daidaita ba ko kuma ba ku fahimci juna ba kuma za ku ci gaba da mu'amala da juna har ku dinga tunanin akwai wani abu mai kama da rayuwar ta dindindin kamar aure kenan zai iya shiga tsakanin. Ne to ni gaskiya wannan Pi Network ɗin ni kawai ina kallon sa a matsayin ƙarya da abu dai na wasa ma kawai. Gaskiya ba na yi ba kuma ba zan yi ba. To ina musu fatan alkhairi, ina mana addu'ar Ubangiji Allah Ubangiji ya huce mana gaba a dukkanin lamuran mu. Sannan kuma musamman akwai mutanen da suke ganin suna bibiyan mu duk abin da muka yi ko kuma duk lamuran mu idan sun faru da mu suna bibiya, suna shigowa ciki, amma suke ganin watakila mu ba ma bibiyar su ko kuma ban fiya shiga lamarin su ba. To ba wai ba ma son mu shiga ba ne, wallahi abubuwa ne wasu lokuta suke yawa, baka isa ka raba kanka ko kuma baka isa ka ce za ka yi abu guda biyu a lokaci ɗaya ba, sannan baka isa ka raba kanka biyu ka ce za ka yi abu ba. So muna sane da su ko kuma muna bibiyar su, muna musu fatan alkhairi kuma muna jin daɗin kasantuwar mu tare da su.